Waɗannan mata ne da ke da fistula ko kuma wata cuta da ake kira gyamban haihuwa a Hausance. Matan nan dai mafi yawancinsu sun samu wannan rauni ne a lokacin da suka ji ciwo da suke haihuwa, kuma yana jawo matsaloli kamar kubcewar fitsari da ma ba haya da kuma zafi da kuma wulaƙanta sama da ake yi a cikin al'umma. Dr. Mulu Meleta babbar jami'ar kiwon lafiya ce a asibitin ƙasa da ƙasa na birnin Gondar a Habasha.
This woman who have suffered has to be treated and they have to regain their health. So that
Waɗannan matan da ke shan wahala dole ne a yi musu magani saboda su samu lafiya su kuma gudanar da rayukansu cikin mutunci.
Asusun tallafawa jin daɗin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ko UNFPA a taƙaice shine yake jagorantar yaƙi da gyamban haihuwa a duk faɗin duniya. Woke Baze wata mata ce mai fama da gyamban haihuwa.
Na samu wannan matsala ne dalilin haihuwa, kuma na shekara 18 ina fama da ita.
Saboda wannan matsala mijina ya sake ni, shine na kama gidan haya, amma daga nan ma sai aka kore ni saboda warin gyambon da nake fama da shi.
ውጭ ብላ መስከረም ላይ ወጣች።
Da ƙyar nake bacci saboda matsalata, kwata-kwata bani da kwanciyar hankali.
Dr. Catherine Hamlin ita ce likitan da ke jagoranta asibitin gyamban haihuwa da ke birnin Addis Ababa a Habasha.
Muna matuƙar jin tausayin waɗannan marasa lafiyan. Sun rasa komai, mutuncinsu na mata, da kuɗaɗensu, da mazansu, da iyalinsu. Al'umma ta yi watsi da su.
Asibitin kulawa da al'umma ta Tanzania na hoɓɓasa wajen warkar da matan da suka kamu da gyamban haihuwa da kuma samar masu ma da duk bukatunsu musamman na kiwon lafiya. Dr. Vindia Pathirana likita ce a asibitin Tanzania.
Za a iya kiyaye samun gyamban haihuwa idan aka kula da zuwa wajen likita a lokacin da mace take ɗauke da ciki da kuma kula da ita bayan haihuwa. Za a iya kiyaye samun gyamban haihuwa.
A halin yanzu ana matuƙar buƙatar tallafi daga ƙungiyoyin jin kai da ma hukumar lafiya ta duniya da kuma kamfanin Johnson Johnson. Sakamakon kuwa shine faɗaɗa horas da ma'aikata domin baiwa matan da ke fama da gyamban haihuwa kulawar gaggawa.
It's very important that we are working with
Aiki tare da jama'ar Gondar da kuma gidauniyar yaƙi da gyamban haihuwa na da matuƙar muhimmanci sosai, mun samu nasara sosai.
Have been made. Of course, we have to do more in the future.
Biyo bayan warkewa daga wannan cuta, mata na samun taimako a wani shiri na fara da yanzu haka ake gudanar da shi a birnin Dar es Salaam da ke ƙasar Tanzania. Ana koya matan da suka warke sana'o'i kamar ɗinki da saƙa da masu sauransu. Ta dai waɗannan mata da suka wahala na ganin alama haske na taimakon da suke matuƙar buƙata.